Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa al'ummar musulmi na duniya gabaki ɗaya, musamman wanda suke bibiyan mu akan manhaji na TikTok. Ga sanarwa a taƙaice. Akwai issue da ‘yan uwa za su gani a cikin satin nan yana ta faruwa, muna tattaunawa a kansa. To amma kafin wannan maganar, ina so in sanar da ‘yan uwa cewa dukkan wanda yake bibiya ta daga azumi da na fara yin TikTok zuwa yanzu, zai ga cewa babu manufa ta yaɗa aƙidar ƙungiyata ko ɗariƙata ko wani abu makamancin wannan. Kwata-kwata ma baya cikin abin da Allah ya sani. Ina rantsewa da girman Allah, ba a zuciyata ma ban shigo TikTok da niyyar in yi magana akan aƙidata ko ƙungiyata ba. Ina rantsewa da Allah akan wannan. Na farko kenan. Illa iyaka kawai ta maganar ƙungiya, wani lokaci wato ka iya zama tsintar ta kai a hanya, ba ita ta kawo ka ba, amma sai ka tsince ta a hanya sai ka ɗauka. Amma duk wanda yake bibiya ta bibiya ta adalci zai lura cewa ba abin da ma ya shafi ƙungiyanci kwata-kwata ba shine abin da na mai da hankali a kai ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, a asali dama ni ba ma ɗan zafin ƙungiya ba ne ba. Ni na fi zafi a aƙida ɗin amma ba ƙungiya ba. Ina da zafi a aƙida amma ba ƙungiya ba. Shi ya sa ba zan iya tuna wani taro guda biyu da na taɓa zuwa a duniya na ƙungiyar Izala ba. Ka fahimta ko? Illa iyaka ko baka ce kana ƙungiyar Izala ba, in dai za ka ce kar a yi bid'a, a bi Ƙur'ani da sunnar Annabi kaɗai, kar a haɗa da sunnonin wasu shehunai, to mutane za su ce au, ƙarya yake, ɗan Izala ne. Ka gane? Ba sai ka ce kai ɗan Izala ba. Yanzu in zo in ce na daina Izala, na fita daga yau, amma ba zan ƙara yin wata bid'a da wani malami ya ƙirƙiro ba duk rawaninsa. Sai in hadisi ne da Ƙur'ani ya faɗi. Ta ce ana nan dai, ana nan dai har yanzu. Ka gani? Saboda haka ba ƙungiyar ba ce matsalar su. Ka ce kar a yi bid'a, Annabi kaɗai shine abin koyi. Shine kawai ka yi masa laifin fa. Amma kuma su ne fa shugabannin masoya Annabi. Kai kai ne maƙiyin Annabi. Kai kuma ka ce kowa bai iya ba sai Annabi. Ni yanzu a guna kowa bai iya ba, har malamina, har shehuna, har iyayena, kowa bai iya ba, Annabi ne ya iya. Don haka duk salati da ibada, duk abin da in an yi lada za a samu, ni na yadda babu wanda ya iya sai Annabi. Ban yadda a karɓa daga gun malami duk tarihinsa ba, Annabi ne kaɗai ya iya. Ni da kai waye masoyin Annabi? Kai da ka ce eh ka yadda da haka, amma ai shehun ka ma iya da girma, za ka karɓa daga gurinsa. Amma saboda mutanenmu ana ruɗe su da san Annabi, tun dai mutum ce ma iya san Annabi sai ya rufe ka. Ba za ku gane ba. Mu za su yi ga common sense su ce kai wannan muƙiyin Annabi ne. Yanzu ba kun yi kun ji aƙida ta. Kowa bai iya ba, a ajiye maganar kowa, ta Annabi ce kaɗai, Ƙur'ani da hadisi. Na daina izalan ma, kai ma ka fito ka ce ka daina ta ƙungiyar, amma ka a ƙara yin wani abu kan mai da wani abu a matsayin ibada ce sai in Annabi ne ya koyar. Duk girman malami bai da maganarsa ba. In kai da gaske masoyin Annabi ne, zo mu tafi akan haka, ba zai iya ba. Amma sai ya raina muku hankali ya ce ai shine shugaban masoya ma Annabi, ai mu ne ma maƙiya Annabi. Kaga ya yaudare ku, kuma ku kun wawantar da kanku. To na ɗaya kenan. Na biyu, akwai magana ta taɓa malami. Duk wanda zai magana ta adalci, Allah ya ji kan Malam Jafar, yana cewa wanda ya zo ya hana a mare ni shine yake son a zauna lafiya, amma ba wai ya bari sai an mare ni in zan rama ya riƙe hannuna ba. Wannan ba mai iya sulhu ba ne ba. Wanda ya fito ya ce duk malaman Izala, ba wai na rayayyu ba, ba wai na Najeriya ba, tun daga kan Ibn Taymiyyah, ina ƙalubalanta ku kawo min kamar malami na shehi na wane. Kai baka fito ka ce i daina wannan magana ba, ba a san haka, TikTok ba gurin haka ba ne ba. Sai ni da na mayar da martani, ka fito da wani iyayenka kana maganar bai kamata ka kama tsoma, bai kamata ka wannan. Duk wanda iya haka ya jahilci addini. Ramuwa ba haramun bace ba. Shi yasa Ubangiji ya ce wa iz yamkuru bikal ladina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuk, sai ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah. Suna yin makirci, Allah ma ya nemi musu makirci. Malaman tafsiri suka ce makirci tawaya ce, amma me yasa Allah ya jingina kansa cewa yana yin makirci? Saboda shi ramawa zai yi. Ya ce suna yin makirci, Allah ya nemi musu, wallahu khairul makirin. Ramuwa ita ba tawaya bace. In ka mare ni shine tawaya, ni na rama ba tawaya ne ba. Ka'ida ce ta Qur'ani. In kuna fahimtar Qur'ani haka ya faɗi. Ya ce wa ina aqibtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi wala in, wato in aka yi ma uquba ya halatta karama da kwatankwacin uqubar da aka yi ma, ba laifi kai ba ramuwa.
Haka Qur'ani ya faɗi. Ga wata aya can ma yace famani itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum wattaqullaha wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Wanda dai ya wuce muku gona da iri, kuma ku wuce muku gona da iri kwatankwacin yanda ya wuce muku gona da iri, kar ku ɗara. Ga wata aya can, wala tuqatiluhum indal masjidil harami hatta yuqatilukum fi, kaji fa, hatta yuqatilukum fi, har in su suka fara yaƙar ku. Abin da yake so mu fahimta, in aka ma kalama baya cikin matsala. Wanda izo itsokano maganar nan, wanda imayar da martani, ba shi zaka zo ka ce daina wannan maganar ba, in fa ka fahimci ma meye manhaji na addini. In kana izina da irin wayancan ayoyin na Qur'ani, ba ka fahimci Qur'ani ba, ka zo kai sulhu za ka yi mana. Ka je ka lura, na faɗa, Sheikh Ɗahiru Bauchi dattijo ne, kowa ya sani, ya ƙarar da rayuwarsa da ƙuruciyarsa a harka ta bautawa Alƙur'ani da addini. Ina faɗin wannan ko da ni ba ɗan ɗariƙa ba ne ba. Irin waɗannan kwa mutanen, abin da ya kamata in mun tuno su ne mu roƙa musu gafara Allah akan kurakuran da suke, ko sun yi wata bid'a ko sun yi wata harka, da ba ma'asumai ba ne ba. Kuma duk bautar da kai wa Qur'ani, in kai shirka sunanta shirka, in kai bid'a sunanta bid'a. Amma mu in mun tuno ka, sai mu duba kyawawan ayyukan ka, sai mu roƙan ma gafara Allah. Wannan shine abin da ya kamata mu yi wa Ɗahiru Bauchi, ba mu zage shi ba. Shi yasa ka koma bidiyo na, jahiltar ka yayi yawawantar da kai wannan yaron, ba zagin Ɗahiru Bauchi ne ba. Ni wannan ma ita ce aqida ta akan Ɗahiru Bauchi. Mu roƙa tunda ba ma'asumi ba ne, kai ma ka sani. To kurakuran sai mu ce Allah ya yafe mar. Kai ma sai ka zo ka kalli malami na Ibnu Taymiya ko Malam Jafar ka ce Allah ya yafe mar. Kaga shikenan. Ni wannan ita ce aqida ta. Amma wani yaro bugidaje ya tara su ma irin ta, ba irin wacce sabai ko kuma ka ce irin su musulunci, ya zo ya aske su ba da toli, ya wani ɗan iska kawai ɗan tasha ya zo ya yi siffar sama da shigarsa ta 'yan tasha ce, ya zo ya wawantar da ku, ya sa kuna zagin mu, kuna zagin malaman mu. Kuma mu ba zagin malaman ku muke ba. Ya raina muku hankali saboda ya fi ku daɗin baki. Ba aya, wai abin bakin ciki, shi fa yaron bai taɓa kafa hujja da aya ko hadisi ba, amma ya wawantar da ku, isa ku zagi wanda Allah ya aya ya ja, ya ja hadisi. Kaga ya wawantar da ku, ya mai da ku gidadawa. Ƙaramin yaro kun girme shi, amma ya raina muku hankali, ya mai da ku gidadawa. Ba aya ba hadisi, ya zo ya ruɗe ku, ya raina muku hankali da hankalinku da wayanku. Haba da Allah. Ku ce da shi kada Allah ka raina mana hankali, kai ina naka ayoyin ne? Ke cika bakin banza kake kana maganar kai ba a isa a zauna da kai ba, kai ba ina naka ayoyin? Ka jawo ma aya, mun ja jawo aya shi Abu Salma, kai ina naka ayoyin? In kuka yi haka wallahi kun ba zai ƙara ma bidiyo yi magana akai ba, saboda ya san kun baro jirgin sa kun gano shi. Kuna wawantar da kanku. Shi yasa kowa ya zo sai i wawantar da mu, sai i ja mu, ko abin da ya zo da shi bata ne sai mu bi shi, saboda ba mu da wayo. Kun gane? Asali ma blocking ɗinsa ne, saboda ma in daina ganin bidiyon sa dan kar ta kai ma ga man martani. Ka gane ko? Sai ya tafi iya raina muku hankali, iya cewa ai yayi blocking ɗina saboda na ƙure. Wai maimakon ku ce mata lala an yi min sharing ɗin bidiyon da ka ƙure in ji ayoyin da ka jawo mar, ya kasa baka amsa. Wai kawai sai ku kawai ya raina muku hankali. Haba da Allah. Da hankalinku kuma da kanku ba ku da wayo. Wannan shine. Idan ba haka ba, duk wanda ya kalli abubuwan da nake a TikTok ba ni da matsala da aƙida wajen zo in zagi ƙungiyar ka ko kaza. Ni ba shine matsala ta ba ƙungiya. In ka kalli kamar Dr. Sani Rijiyar Lemo, irin su Dr. Sani Rijiyar Lemo, irin su Daurawa, ba za ka taɓa jin dakta ya damu da wata magana. Ɗan ƙungiyar Izala ne na sani, amma za ka ga ba ita ce matsalar shi ba. Wani ya ga maganar ƙungiya, kawai ya yaɗa sunnar aikace shine matsalar shi. To ina da irin wannan tunanin, ni ba damuwa ta ƙungiya ba. Ko baka Izala, in dai akan sunna kake, ai sunanta sunna ai. Wannan ita shine ra'ayina. Na yi wannan dogon bayanin saboda wanda Allah ya sa bayanin ya je kansu suka saurara su fahimta, su gane abin da ake magana a kai. Saboda haka a TikTok abin da ya damu da shi shine in na ga ana yin talla da alfasha, laifin da Allah ya rufa ma asiri ka fito ka tona kanka asiri. Laifi maimakon ka ɗauke a matsayin aibu ya zama ado kake yi da shi. To wannan shine yanzu muka ɗaura ɗamara ta mu ragargaji wa'annan mutanen masu yin wannan abin da kakkausan murya. Ba za mu taɓa yin sanyi ba a wannan ɓangaren. Duk mai magana cewa ai sanyi ai tattausan murya shine bai fahimci ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana ba. Hikima ita ce kai zafi a gurin zafi, kai sanyi a gurin sanyi. Amma hikima ba ta nufin ko ina kai sanyi, a'a, kuma hikima ba ta nufin ko ina kai zafi. Haka wannan shine ra'ayi, shine aqida. Akan haka kuma za mu tafi, muna nan akan bakanmu in Allah ya yarda. Dan haka maganar aqida ba ita ce damuwar da ta kawo mu TikTok ba. Muna da guraren da muke wani abu, wataƙila ma wa'annan yaran da suke wannan higa. Kuma abin mamaki, kai baka jin kunya, Na jawo aya, na jawo hadisi, ka shiga comment section ka zage ni. To kaga kenan kowa ya ba da abin da yake da shi. Ni ina da hujja ta Qur'ani da hadisi, kai kuma kana da hujja ta zagi. Kuma a nan ma sai ka zagi malamin naka da kanka baka sani ba. Saboda kai yanzu kana zo ka ce Ɗahiru Bauchi ya fi duk malaman Izala ba da gudunmawa a addini. To kamata yayi a ga ɗaliban nasa irinka Qur'ani da hadisi suke kafa hujja da shi, ba zagi ba. Kaga ka ƙara ƙarfafar abin da ka faɗi cewa ga abin da ya koya ma. Amma ka ce Ɗahiru Bauchi ba duk malaman Izala ba wanda ya ba da gudunmawa irinsa. Mu ɗaliban Izala mun zo mun ce Allah ya ce, Annabi ya ce, kai kuma ka yi ka gunduma ashar. Ai mun ƙure ka. To shikenan, zaga muka huta. Allah ya ji kan Malam Jafar, ya ce kakka hana mai zagi zagi, shi ba shi da hujja. So kake kumbura ya fahe, ƙyale man ya ɗan yi zagin ko ya ɗan huce. To zaga ka huce, na ƙure ka.